Sannan duk wani ɗan siyasa jihar Zamfara, sulhun ga da muka yi da Gwamna Abdulaziz Yari, sulhun da mun kai da su Mamuda, da su Yarima, da su Kabiru Marafa, da su Jaji, da su Malam Kala. To ya kamata wallahi matasa, wallahi ku yi taka tsantsan. Ba don komi ba, domin kada mutum ya ɓata tare ne da aboki ne ko da makwabci ne ko da wani masoyin shi. Da wani masoyin shi. Saboda haka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, ranar daren Juma'a, cikin ranuka masu albarka a cikin ranakun mako na Musulunci. A dalilin da yasa na ce ina son in zanta da ku domin mu jawo hankulan wayanda ba su fahimta ba a fahimtar da su, wayanda ba su gane ba a ganar da su, wayanda hasada da ƙyashi kuma ya rufe masu idanu a ƙaye masu bayani cewa hasada ce da ƙyashi ta rufe masu idanu, domin shi mai hasada duk yanda za ka yi da shi ba zai so ya ji alherinka ko wani iri ne ba, ko da ya kai ko da ko iyakar shi girman ƙwarar zarra, ba zai so ya ji alherinka ba. No matter how meager or little yake, ba zai so ya ji alherinka ba. So a bisa ga haka, wasu cikin ma 'yan APC waɗanda ba su yi ma wannan tafiyar ta mai daraja gwamna fata alheri suna cewa wai a gwada masa aiki na miliyan 1 wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi a cikin faɗin wannan jiha. Wa iyazu billah. Hausa na cewa mai ƙarya ɗan wuta. Ni a tun shekara 34, fannin da na karanta, na yi National Diploma in Business Administration, na yi HND in Accounting and Finance, na yi PGDE in Education domin in karanta Educational Psychology da Philosophy da Psychology da kuma Classroom Management. Na yi Masters in Public Sector Account, Speciality and Financial Management. Na ƙware wurin yadda ake tattalin kuɗaɗe na gwamnati. Sannan ƙara da ƙaro na sake dawowa kuma na sake yin digiri na accounting, na zubar da diploma diploma ɗin da nake da su. Na sake dawowa yanzu kuma ina PhD in accounting. Ina karanta, ina bincike kan yadda za a remodeling ɗin gwamnati da yadda za a tattalin kuɗaɗen gwamnati da yadda za a magance satuttuka da ake yi na kuɗaɗen gwamnati ba ji ba gani. Za a ga mutane sun zo sun mai da dukiyar gwamnati kamar matsayin dukiyarsu. To ni da na karanta wannan abu, ka ce man wai cikin jihar Zamfara babu aiki na miliyan 1 da gwamna ya yi? Daga Lalan zuwa Lalan an sa sola Wuta mai aiki da hasken rana. Ko turke ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ka ƙidaya, bai hi miliyan 1 ba. Amma maƙaryata, mahassada, 'yan ƙyashi, 'yan kushe, 'yan baƙar kasuwa sun ce gwamna bai aiki na miliyan 1 ba. Kowane mazaɓu da muke da su 147, an yi ƙaramar asibiti, da Turanci ana ce mata dispensary, da Hausa ana ce mata ɗakunan shan magani na abin nan mazaɓu. Mai girma gwamna ya sayi ambulance wadda ko ina ko rabin gala ana sa mata a ɗauki mai ciki in za a kai ta ɗakin haihuwa. Amma ga waɗannan mazaɓun da idan mace mai ciki matsala haihuwa ta to mata ko kuma naƙuda ta zo mata, wayannan mazaɓun na ƙauye kamar a ce Fakai ko Kurya ko Kware, duniyar da babu kabu-kabu, ga jaki aka ɗauko ta. In ba hattara ba, kayan a zo ma aka asibitin Shinkahi, don ba asibitin Badarawa ba su ansa haihuwa. Kahin su zo asibitin Shinkafi tana iya haihuwa. To yanzu kuma an zo an samu wa'annan babura aka ce wata mobile ambulance. Mota ta da gidanka ta abin ga karɓa haihuwa. Ko an samu ma haɗari ne cikin gari ma, a ce yanzu nan cikin garin Gusau akwai mazaɓar Tudun Wada, akwai mazaɓar Madawaki, akwai mazaɓar abin na Sabon Gari. Haka ne ko ba haka ba? To ire-iren wayannan mazaɓu, in akwai wannan ƙananan asibitai suna aiki ga wannan, me ake ce mata, wannan keken na ambulance, mobile ambulance. Za a je a kai mara mai haihuwa, a ɗauke ta da asibitin nan komi dare, a ɗauke ta da babur da nan mobile abin nan ambulance, a je a kai ta. Nawa take? Nawa ma yanzu a daidaita sahu take? Wajen miliyan 1 da wani abu ƙwara ɗaya, an sayi 147. In ka buga ma kan present monetary value, ka ce miliyan 1 ɗaya ɗaya take. Misali ne masalan, banda duk na'urorin da a ciki da gadajen da a ciki da komi da a ciki da abun ɗaukar blood pressure da first aid bill. Don kamar mota taya guda ɗaya bambanci su da ba ta da. Don na shiga ciki na ga gado ciki da ni aka yi commissioning ɗinta. Aƙalla ka ce ko miliyan 3 ko an haka wata so 147 kowace mazaɓa. Ka ce wai ba aikin miliyan 1 ba cikin jihar Zamfara saboda ɗai ƙyashi da baƙin ciki na 'yan siyasa. An mance ran tashin alƙiyama mutum Allah subhanahu ta'ala za a buɗe mai littafin shi na iya aikin ƙwarai, a buɗe ma shi da hannun dama, in ka aikin maza a buɗe ma da shi da hannun hagu. Sun an manta da akwai hisabi ran tashin alƙiyama, ana ƙirƙiro ƙarya domin a cimma wani guri na siyasa. Wanda na ji yana maganganun nan da asuba da na gani, ba zan faɗi sunan shi ba. To ina kira gare shi ya ji tsoron Allah, ya daina yaɗa ƙarya. Sannan duk wani ɗan siyasa jihar Zamfara, sulhun ga da muka yi da Gwamna Abdulaziz Yari, sulhun da mun kai da su Mamuda, da su Yarima, da su Kabiru Marafa, da su Jaji, da su Malam Kala, to ya kamata wallahi matasa, wallahi ku yi taka tsantsan. Ba don komi ba, domin kada mutum ya ɓata tare ne da aboki ne ko da makwabci ne ko da wani masoyin shi. Da wani masoyin shi. Saboda haka ina kira gare ku da ku yi hattara. Yanzu kuka fara taka tsani. Wannan sulhu ya zama izina ga duk wani wanda ka son ya ci mutuncin wani ko da ya tozarta shi a siyasanci.
Ko mutum ya ce ya yahe ma, in ka tuna wani abu za ka ji kunya. Sun ci mutuncin mu, mun ci mutuncin su, an yi yarhe, an yi mi, an yi maganganu. Allah ya sa ni iri na magana ta straight take da facts and figures. In zan faɗi magana ba zan ƙirƙiro sharri ba ko ƙasa in laƙa maka. Da wani ban iya ma haɗa ido da shi. Amma sai ka ga mutum ya zo ya ɗauko voice ɗin wani ya sa ga wani rally. Ina ƙaura an ka yi magana inda an ka ce sai Atiku wurin ko sai Dauda, an ka ji a ƙirƙiro maganganu an ka saka aka yi cloning na cin wani guri na banza na shirme. Mutane ko ana yaudarar su ana cewa ba aiki ko na miliyan 1 ba. Yariman Bakura shekara ta 1999 shi Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Zamfara 1999 zuwa shekara ta 2007. Shekara ta 2007 zuwa 2011 Mahmudu Aliyu Shinkafi. Shekara ta 1011 zuwa shekara ta 2019 Honorable Dr. Abdulaziz Yari. Sannan shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023 kuma wanda muka da tabbaci da yadda Allah da izinin Allah zai ƙara dawowa karo na biyu shine Dr. Bello Matawallen Maradun. Kowa ya san Mahmud Aliyu Shinkafi ya ƙudurta ka hanyar sauka gwamna zai gina Cargo International Airport a hanya wajajen hanya Shinkafi wajen garin Rawaya. Allah bai cika mashi wannan guri ba. Honorable Dr. Abdulaziz Yari ya ƙara zuwa da wannan manufa da ƙuduri na Mamuda, shi ma Allah bai cika mashi wannan guri ko foundation ba ba. Cikin iyawa Allah, gwamna Mallam Matawalle, duk da matsalar corona, duk da matsalolin da ake ciki na tsaro, ya zo ya kawo aka fara wannan aiki na airport. Wasu wayanda ba su abin da ake ce ma kasuwanci ba, to ba san irin muhimmanci da alfanu da aga shi wannan gina wannan airport ba. Ɗan ƙaramin misali, yan satan mutanen ga da ake yi, da Allah subhanahu wa ta'ala ya samu an gama mana airport ɗinmu, da ka biyo hanya Abuja zuwa Kaduna a sace ka ce ka miliyan 5 ko miliyan 2, da kawo jirgi 60,000, wani zama alheri gare ka. A kawo ka cikin minti 45, nan sai ka awa 7 ka hanka kawo. Ga ramu, ga tashin hankali, ga zuɗɗuru, ga gudun ka kashe taya da sauransu. A ce airport bai da amfani in ba rashin hankalin mutanen da ƙwaƙwalwarsu ta juye ba, tana neman a wanke ta ba. Mu wanke ba wai a sa mai ba ko wani abu, a wanke ta a ilmance a yi musu magana. Sannan wannan international airport ana iya ɗauka tun da cargo airport ne, a ɗauki kaya a kai ƙasashen waje kamar China, Saudiya, Turkey, Egypt, har Ingila, America, kuma a ɗauko kaya can da jirgin cargo a sauke nan. Arziki zai wadata. Talakawa mutane na bisa hanyar Rawaya da ina wani na iya ko za a kashe airport ne ce a zan a tsaya sai ruwa, ya sai biskit, ya sai me, ya sai me. Babu record. Kai je ka ga masu can. Wannan abu abu ne wanda yake da fa'ida, abu ne wanda yake da mahimmanci. A mai daraja gwamna, akwai ayyuka da dama wanda mai girma Mahmudu Aliyu Shinkafi ya assasa, shi ma bai samu ƙarasa su ba. A cikin ma mahaifa ta a asibiti da ya gina ma keke asibiti tare da wannan asibitin Yariman Bakura. Amma cikin yawan Allah, dan kwangilan nan kusan kusan sai da shiga matsala da banki. Gwamna ya kira shi, dan kwangilan nan ya zo aka zanna da shi, aka zo aka ci gaba da aikin nan.
Aikin nan tun 2008 aka ba da shi. Ka dibi shekara ta 2008, nawa ake sai da buhun siminti? Ka duba kuma yanzu. Aka sake zuwa aka yi review aikin da aka bashi, aka ci gaba da aikin nan. Yanzu a maganar da nake muku, abin da ya rage ga asibitin Shinkafi fenti kawai. An sa tagogi, an yi filasta, an sa tiles. Me ya rage? Ta yi asibitin ga na garin ga yawa. Referral hospital ne aka yi. Da a ce yau ABUG sun fara medicine ko pharmacy, da an yi wani segment na part of ABUG ma cikin wurin. Da an yi wani segment ɗin da za a riƙa koya ma ɗalibai wani abu can, inda lokacin asibiti ya fara aiki. Sannan ita gwamnati, Bature na cewa continuity ne. It has a perpetual succession. Don yau wanga gwamna ya shuɗe, bai shuɗe, ba zai hana a yi titi ba, ba zai hana airport ba, ba za ka hana a asibiti ba, ba za ka hana a yaƙi talauci ba, ba za ka hana yaƙi 'yan ta'adda ba da ta'addanci ba da masu ɗarme musu gindi. Amma an asibitin da aka yi mobilizing kuɗi kusan naira miliyan 1000, shine 1 billion. Wani ya zo gidan rediyo ya ce wai ko miliyan 1 gwamnati ba aiki na miliyan 1 da gwamnatin jihar Zamfara ta yi. Matasa da muke da su, aƙalla matasa da aka engage cikin gwamnati. Saboda mutane namu ba su san indices ɗin abubuwan da ka contributing na crime and criminality ba da kuma kawo talauci ba. Babu masifa da bala'i ga al'umma irin rashin aiki yi, balantana ga matasa. Gwamna Matawalle ya yaƙi talauci, ya yaƙi tazuranci. Yaro nawa abbai da kuɗin ma da zai biyan sadaki, amma wata yana jin alert ɗin 150,000. Yaro nawa da ni sani gidan ga SSA ne, SA mai gajeren wando, ya yi aure har wasu sun haihu. Kuma courtesy of shi Gwamna Bello Matawalle da ya ba su appointments. Indices da ke auna parameters na ga economics a ce gross domestic product, shine akwai magana employment. Indices da ka auna talauci da fatara shine rashin aikin yi. Cikin abubuwan da ka haddasa ta'addanci, sata, yara a lalata su, karuwanci, zina, luwaɗi, sace-sace, tsame-tsame, tsame aljihu, buge shagunan mutane, wannan bangar siyasa, duka akwai hadda rashin aiki. Amma kana da aiki, me yasa za ka je wani yaro ya zo ya kira yarinya ya yi zina da ita, ya bata 5,000 ko 2,000, ko ya sai mata kwalbar Coca-Cola? Tana da aiki, ko kuma mahaifinta yana ɗaukar lalurarta, ko yayanta na ɗaukar lalurarta, ya za ta je ta yi wannan iskanci? Yaro yana da sana'a yi, yana karatu, yana da inda ka karɓa albashi, ya za a je ya kwanta ne ya je ya luwaɗi da shi? Ya za a yi mata aure ma mijinta ya kasa mata lalura, ta je ta nemi wani namiji ta yi zina da shi don ɗaya ta ci abinci? Saboda haka wannan ma banditry ɗin, cikin abubuwan da ka haddasa shi akwai son matasa su samu kuɗi nan take ga gaugawa, akwai wannan rashin aiki yi. Amma gwamna ya ba matasa kwamishina, ya ba su advisor, special advisor, ya ba su SSA, ya ba su DG, ya ba su SA, ya mai gajeren wando, ya ba su board appointment, ya ba su abin nan, shugabanni na parastatals, wasu ma'aikatan na yi. Su kuma suna samu, su ma suna taimakon mutane. Ka ce wai ba aiki ba nan? Yaro nawa da muka san, na je SCAS, Yara nawa ni san 'yan sare-sare ne na gansu suka suna karatun diploma. Na ce kai nan ga ya ce a baran kai dai, wallahi muhimmi masu da ka zuwa gidanka, wallahi yanzu bana duk ma za mu gama duk SSA gwamna ya ba mu, wallahi da su muka ajiyewa, muna manajin, muna hawan mu mashi muna tahowa. Ilimi haka zai karu, iskanci zai rage, arziki zai wadata. Shi ma aiki ne, it's a very big project. Kai, bari in gaya maka, akwai wasu malamai na zaure suke cewa da ka gina masallaci gara ka gina al'umma. In ka gina al'umma, su kuma su gina masallaci. Idan ka gina al'umma ba su da ilimi, talauci ya masu yawa, za a je kai su ta buga kai ƙasa suna haita, tana haita, ana jiho ma sallar ka ba lada. To kaga in ka gina al'umma suka natsu, aka yaƙi talauci, suka ci abinci, suka kwanta lahiya, to kaga ka taimaki rayuwarsu, ka taimaki iyalansu wajen samar da wasu abubuwan more rayuwa. Amma yanzu an zanna wai gwamna na cewa ya taimaki matasa. A waɗa mani gwamnan da ya ɗauki matasa cikin gwamnati ya kyauta musu kamar shi. Ba aiki ba ne? Kuɗin da aka ba su ba kuɗin gwamnati ba ne? Ba gare suka taya ba? Aƙalla waɗannan matasa, in ka auna gaske ne, estimation ne zai ban sani ba, aƙalla ba a rasa biyan su kusan miliyan 150 duk wata. To da yaro ya tahi ya tare hanya, ya zama ɗan fashi da makami, ko ya zama ɗan fyaɗe, ko ya zama buge shago, mene illa an ba matasan nan aiki? Ko kuma matashin nan ya samu kuɗi da je yana zuwa yana shan giya, ko yana zina, ko yana luwaɗi, ya je ya aure. Kaga gehen addini an yaƙi wannan zinace-zinace ɗin, an yaƙi fyaɗe, an yaƙi wannan luwaɗin, an yaƙi wani shashanci. Lokacin iyayenmu ƙauye, in mutum ya kan gari sai a ce kai kuɗin rama mai kura, an ɗaura mai kura, ai dole ya hankali idan ya san abin da ana ai mai aure zai natsu. Yaro nawa ne yara gobe, matasa SSA, yaro nawa zai aure gobe? Wasu nawa za su yi sati mai zuwa? Wasu nawa suka yi satuttuka? Wasu nawa suka yi sa abin nan courtesy of Governor Bello Matawalle? A ce ba aiki ba ne? Duk wanda ɗan takarar shugaban ƙasa a duniya, su Bill Clinton, su Trump, su Barack Obama, su wannan Biden, duk wanda ya zo wurin faɗin manufofinsa ya ce zai samar da aiki ga matasa. Amma an zo ana ce an goyi zuciyarsu ta mutu. Amma waye ce zuciyar ta mutu? Wallahi zuciyarsu gyaruwa ta yi. To shi ma muna jinjina ma Gwamna Bello Matawalle da cewa ya yi abun ƙwarai, kuma idan ya dawo karo na biyu, in ma da hali ya ƙara lunkawa, matasa su sakata, su wala, su ɓararraki. It's a very good initiative. Sannan idan ka zo wajen raya tituna, Yarima ya yi tituna cikin garin ga. Duk wanda ya san Gusau da tana Gusau Local Government ya san gwamnonin nan kowa zo ya iyakan nashi. Gaba ɗaya cikin Millionaires Quarters babu inda za ka taka titi ko guda. Yarima ya fara yin tituna cikin Millionaires Quarters da cikin garin Tudun Wada. Tun daga wurin 'yan kaji har ka dire cikin gidan Garba Bisu, ba inda kwalta take. Ko an yi ta ma ta daɗe ta tun Gusau Local Government. Tun daga shigowa abin nan kwanan na me suke ce mata ta daula, tsohon Daula Clinic, har ka ta ka zagayo kasuwa kana babu titi. Yarima ya su tun ana Gusau Local Government babu su. Abdulaziz ya zo ya yi, Mahmudu ya nashi, Matawalle ya zo ya nashi. Kuma titunan gada Matawalle ya fara cikin gari ya yi ya gama wasu. Kuma wayan gada ke cewa bai aikin miliyan 1 ba, local government 14, a gwada masa inda Matawalle aikin miliyan 1. Titunan nan don sai rena mutane wayo suna hawan titunan nan. Aljani ya tuwo an ka samu ya zo ya yi titin matsayin gwamna, koko wani shaidani ya zo ya yi. So saboda siyasa, kada ka zo ka ɓoye gaskiya.
Don ka cimma wani guri na ɓatanci ga mutum bai da kyau. Gwamnan Bello Matawalle, idan ka zo ga ƙa'ida ta aikin gwamnati, babu yanda aiki zai taya daidai ka saita gwamnati sai ka mata foundation na administrative structures, shine gine-ginen office, gine-ginen sakatariya, gyara wurin zama, a gyara surrounding din, a yi landscaping, a yi masallaci, a gyara wurin ɗahara da sauransu. Amma an ce gyare-gyaren da aka yi na office na Government House kashin kuɗin banza ne, bai da wani amfani. Gwamnatin Yarima kan da ta kau ta bashi Gusau Hotel na bakin gwamnati da suke shigowa cikin jihar Zamfara hulɗar gwamnati. Gwamnatin Mamuda ta babbashi, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Gusau Hotel ta mutu. Gwamnatin Abdulaziz Yari ta babbashi a Karma, a Jaiz, a Gusau Hotel. Gwamnatin Yarima Mamuda ta babbashi har City King. Amma yau gwamna ya dubi in an yi baƙi cikin jihar Zamfara, baka da inda za ka kai su sauka kamar yadda sauran takwaran jihohinmu suke. Sokoto tana da hotel na private wanda mutane ka taya su sauka lahiya lau. Amma Zamfara yau kana gina ma hotel, wani wanda bai fahimci addini ba yana iya cewa ka gina gidan karuwai ko gidan iskanci, wanda har Makka da Madina akwai hotels, kuma in kai su ma lada gare shi. Gwamna ya gina gidaje cikin Government House don ɗaya a rage mu gwamnati. Mu ga sashenmu da muka karanta, ana ce mai za ka rage, reducing the cost of governance, na kashin kuɗin da gwamnati ka yi wurin gudanar da aikin gwamnati. An rage burden, an rage ma gwamnati burden. Amma wani ya ce an gina gidajen banza na shirme-shirme da sauransu. To da kuma a je ana kai musu hotel sa da gina gidajen, wani yafi? Ba mu da gida takamamme wanda shugaban ƙasa ko wani babban gwamna ko wani minista zai je Zamfara ka sauke shi mai kyau da yawan gade na wari, sai zuwan Matawalle aka gina cikin Government House. Duk wayannan abun waɗin in an ka zo aka same su haku, ba wai Matawalle ɗai an ka ga za a zagi ba, kuma za a ba za a ga da kima ba. Yan Zamfara ma za a ci a Zamfara kai don banzaye ne, amma ko inda ma za a je a sauke baƙi ba su da cikin garin su. Gwamna ya wannan abu, an zo ana kushe shi. Gwamna ya zo ya sai ma jami'an tsaro motoci sun yi sama ga 300. Tsakani da Allah, nawa Hilux take yanzu? Kusan miliyan 26, miliyan 32 Hilux take, ta yi 300. Amma an zo an kushe motocin nan, an ce gaba ɗaya babu aikin da ya kona miliyan 1. Nawa Hilux guda take? Nawa kuɗinta suke? An ba 'yan sanda motoci, an ba sojojin sama motoci, an ba sojojin ƙasa motoci, an ba task force motoci, an ba Hisba motoci, an ba civil defense motoci, an ba 'yan banga motoci, an ba Zarota motoci, an ba me ake ce masu, ba EFCC motoci, an ba ICPC motoci, an ba drugs motoci. Ba don komi ba, domin a zo a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci a jihar Zamfara. Wata ma yanzu ma'aikata da aka ƙirƙiro ba da daɗewa ba, wani kwamiti anti-thuggery, an sai motoci wajen guda shida an raba musu domin a kare lahiyar al'umma da dukiyoyinsu a jihar Zamfara. Ɗungurungun matsalar tsaro, babu ɗan sanda ko soja sama shugabansu da zai ce ma duk wata babu kuɗin da gwamnati ba ta ba su domin su sha mai, Su kare lahiyoyin jama'a, a canza tayoyi, a yi servicing ɗin motoci. Duk wata aƙalla lalace na kashe, gwamnatin jihar Zamfara ta iya kashe da miliyan 100 zuwa miliyan 200 kan matsalar tsaro, biyan allowances na jami'an tsaro, 'yan sanda, sojojin sama, sojojin ƙasa, DSS, civil defense, har da 'yan vigilante duk an ba su abin nan motoci, community protection guards. Amma an zo an ce gaba ɗai, wai ya billah, wai gaba ɗai babu aiki guda na miliyan 1 da gwamna ya yi. Kaga wannan yarhen ma ya yi, yana ganin akwai abin da Bature ka ce mental case, sai complete mental case, madness, kuma is a blatant liar wanda ke irin wannan maganganu. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su sani Allah ya riga ya raba gardama wannan neman gwamna da Matawalle ke karo na biyu, domin sulhu alheri ne. Sulhun nan da aka yi yau a faɗin Najeriya, babu inda za ka isko gwamnoni, tsohin gwamnoni guda uku da mai ci ana zaman lahiya. Tun 1999 gwamnonin ga ana wuri guda. To sannan da yawa nake mamaki, wai irin mu da kaka ganin idanun mu haka ga kakkayaka sun dawo sun yi ta ga yau a cewa kana tunanin cewa kuma akwai wani wanda kai adawa da wata gwamnati. Aka zo baka yi mu wayewa ba, baka yi mu asali ba, baka yi mu karatu ba, baka yi mu sanin jama'a ba. Ga kaga ƙawata ka san ta san Najeriya, Najeriya ta san kawon bai, amma muka dawo gida muka ci a sulhu domin a zanna lahiya. Babu abin da ka kawo tashin hankali a jiha yanzu akwai matsalar tsaro, akwai matsalar siyasa, to sai a game ciki su ɓata gari sai su zo su ɗora yin zagon ƙasa ga ma ƙoƙarin da aka yi a dakwashe matsalar tsaron. Za a ga da an yi wani abu, wani shawara ke da bai san ciwon kai ne ba, ya post yana ce an kashe mutum kaza, in mutum guda aka kashe ma ya ce an kashe mutum 20 ko mutum 100. Har wasu malamai ma na addinin Musulunci akwai makaryata da za su ce an kashe mutum 500, an kashe mutum 300 ga iska. Kuma sai da an ka bugo wasu waya ana kashe-kashen mutane suna jin ƙarar bindiga. Misali, haka shirme ne wannan. Can you imagine? Gwamnatin jihar Zamfara ta yi iyakacin ƙoƙarinta na samar da iri da takin zamani ga shiri na noma a wannan jiha ta Zagreb, ƙarƙashin wata ma'aikata da ake ce ma Zagreb. To wannan takin da aka kawo kusan na da biliyan 3 ko biliyan 2 ko biliyan na shi kuma daga sama wani ya jeho kuɗin an kaso takin koko aljanu sun ka ɗora jeho taki buhuwan takin da sama mutane na ɗauka suna kai gonakinsu. Kaga wannan babu hankali ciki, babu tunani ciki, kuma babu son ci gaban jiha. Idan ka ce kana neman gwamna, ko kana neman House of Rep, ko kana neman State House Assembly, ko kana neman sanata, ba wai za ka je kana ƙirƙiro labarin iska ba, labarin shirme ba, labari na ƙarya, na yarhe, na son ka ci zarafin mutane. Sai ka faɗi mi idan aka zaɓe ni gwamna, me na isko, sannan mi zan yi. Idan aka zaɓe ɗan majalisar wakilai na ƙasa, me zan yi ci gaba da shi? Idan aka zaɓe ni ɗan majalisar dattawa na ƙasa, mi zan yi? Idan aka zaɓe ni gwamna, mi zan ci gaba da shi? Amma ba za ka zo ka faɗa sai dai ka ɗora faɗin ba aiki na miliyan 1 ba, kana ta rurin iska kamar wata tsohon sharido shalan shatta ta fashi. Shirme ne. Sannan ga tarihi na arewacin Najeriya, Gwamna Bello Matawalle ya kawa tarihi da ba kowane gwamna ya kawa shi ba. Ya sai motoci ya ba manyan sarakunan da muke da su, emiyoyi. Ya sai motoci ya ba uwayen ƙasa kusan 232 da muke da su. Motan nan ko aƙalla Miliyan 3 3 suke. Mota 232, kusan miliyan 100 kusan bakwai. Ka koma gehe ka tuma ka ce wai gwamna wai bai aikin miliyan 1 ba. Su motocin kuma baturen da kira su gidanku yake koko kawai aljani ne ya kero su ya taraba ma wayan kasa su? Ba kuɗi aka sa aka sai su ba. Ya ba alƙalai, manyan alƙalai da ƙananan alƙalai, kadis da high court judges, shine alƙali mai sud da alƙali mai rawani. Alƙalan da muke da su sun yi 70, ya ba su motoci. Ita mota ƙwara guda nawa take? Ka aje ta cewa ko miliyan 3 ban san kuɗinta ba. Ka ga nan wurin mina ne, ka zama maƙaryaci, mayaudari, mai yaɗa maganganun banza. Kyan shi ma a kama shi a yi mai hukunci, domin gwamnatin cikin doka ta shari'a musulunci da lokacin gwamna Yarima akwai doka wadda ta hana yaɗa maganganun ƙarya na jita-jita. Nan gaba duk yanda irin wannan maganganun ba wanda ka hana mu sa a je a sa shi kotu kuma a ɗan ladabtar da shi kamar yadda doka ta tanada, domin ya yi ƙarya. Sannan kuma a kuma doka ta bature shi ma akwai fake news, akwai doka ta yada hate speech da fake news. Dan hate abin nan ne, fake news ne da hate speech. Sannan kuma ana iya charging ɗinka inflammatory statement, inciting members of the public against government. Dan ka zo ka ce shekara wai 3 da rabi na Matawalle bai aikin miliyan 1 ba, kaga kana sa talakawa su yi ma gwamnati bore ne. Kaga nan wurin ba jahilci za mu kama ka ba, nan wurin sai mu kama ka, mu zo ka zo ka yi bayani. In muka je muka gwada maka wannan wuta ta sola ko guda biyar, ka ce ba ta yi miliyan 1 ba, sai a kira valuer ya valuing ɗinta. In ta yi miliyan 1, sai mu gaya ko kotun Samaru, sai a bambanta maka aya da tsakuwa, ko kuma ka bambanta da yan duma da kabewa. Wannan is this very quite alimance, ba wai magana kawai an kama ka ba a ce ba za a yi proving ɗin magana ba. Ba irin case ɗin billboard ba ne da yara za su bige billboard a rasa wanda bige billboard. Wagga magana ka ce ka yaɗa jita-jita, ka yaɗa ƙarya, kuma akwai doka nan ƙarƙashin shari'a musulunci ta jihar Zamfara. Don haka mutane su iya harshen su, su kama bakin su. In baka yi faɗin gaskiya, kai shirunka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alheri ko kai shiru. Duk wanda ya yarda da Allah da ranar tashi alƙiyama, to ya faɗi alheri ko ya yi shiru. Amma ba za ka zo manzon Allah ya faɗi haka, kai kuma gagari ɗan turjiya ka ce wai ba za ka yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka iya riƙe bakinka sai ka faɗi sharri, abin da ba kaka ba na gaskiya ba. Tun lokacin Premier Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto aka nema a yi titi a garin Gidan Goga. Yau cikin iya Allah, ni da kaina na zo nema gwamna magana. Ba ɗan Gidan Goga nake ba, amma akwai ƙauna da soyayya da amintaka tsakanina da 'yan Gidan Goga. Allah ƙara ma ɗan malikin Gidan Goga lahiya, shekara ta 94 yana nan. Na je wurin shi mun magana, na gaya ma gwamnati ga buƙatar ɗan malikin Gidan Goga, ka gyara musu wuta kuma ka yi musu titi. Gwamnati bai ka gaya musu an gama. Yau kashi 80% an gama titin nan. Mu za ka kai ne ka ce ba aikin miliyan 1, wanda tun lokacin Shagari, tun lokacin Premier Ahmadu Bello, kowa ya waƙa wa kai da ka yada maganganu kusan shekara 60 ko 58, ka zo ka ce ba aikin miliyan 1 da aka yi, wanda shi Wamba yana ya gwada maka shi ya roƙi alfarma aka yi an kai titin nan. An kai 'ya'yanmu Cyprus makaranta, an kai wasu 'ya'yanmu India, an kai wasu 'ya'yanmu Sudan. Sai ka zo ka ce wa'yan gyara aka kai makaranta, to wa ka biyan kuɗin? Ba kuɗin gwamnati ba ne, ba aiki ba ne. Yaro nawa aka biya ma yaro guda? Akwai yaron da har dala 8,000, dala 12,000 ana biya musu, masu karatun pharmacy da medicine.
Da BSc nursing. Nawa dala take? Nawa dala take? Yaro ana biya mai dala 12,000, kusan miliyan 10. Ka zo ka tunga ka koma gehe, kai ɗan ƙazahi, ka ce ba a aikin miliyan 1 ba, don ba a sa ɗanka cikin ɗan baƙin ciki, ɗan hasada, don ɗanka yana gida ka mai da shi ɗan shaye-shaye, sai ka zo ka ce ba aiki ba. Ba aiki ba ne. Idan muka samu likitoci yara daga waje kusan yaro 200, yaro 200, kaga wannan bai da kyau. An biya ma yaran NECO da WAEC da NABTEB. Allah shaidu ne, mala'iku shaidu ne, talaka jihar Zamfara shaidu ne. Wasu sun yi unhwani da wannan NECO da WAEC da NABTEB da mai girma gwamna ya isko bashi, ya rage bashin nan. Gwamnati, ita gwamnati continuity take, tafiya take, ba ya tsaya take ba. Ko da ya zo bashin da gwamnati nan ta biya, ta bari ya biya, kuma an ka ci gaba da sako mai yara jaraba, shi ma ba aiki ba ne. Tunda ba a ba su wayannan da ka surutan ba kuɗi ba, suka je Kaduna, suka je suka na sharholiya suka kuɗin talaka, bai ga aikin da aka biya kusan biliyan 1 ga WAEC da NECO ba, ba aiki ba ne. It's very unfortunate. Ba gini a gwamnati ba, ba gini a gwamnati ba, gini aiki ba. Akwai abubuwa da dama in aka zo wurin kasafin kuɗi wanda ake fitar da su. Za a cire ma ilimi sashe na wannan kuɗi, za a cire ma kiwon lafiya, za a cire ma gine-gine, za a cire ma biyan albashi. Tun da Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara, a faɗa mana sadda ya wata 5 ko wata 3 bai biya albashi ba. Jinkirin da an ka samu ba a biya albashi ba saboda jahilci da ɗibguwa ta mutanenmu suna surutan banza. Mutanenmu suka ce ma'aikata, ni nan na shiga tsakanin ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin jihar Zamfara, na shiga tsakani kuma na ja ofisinsu kuma mutane sun gani. Suka ce lalle lalle tun da an ce a yi biya ƙarancin albashi 30,000, sai an biya 30,000, za a je yaji aiki. Suka ba da, me ake ce mashi notice da Hausa? Waƙabi, me suka ce mashi da wa'adi? Suka ba da wa'adi, suka ƙayyade wa'adi, in wa'adi ya kaza ba a ba da, za a je yaji aiki halin na illa masha Allah. Ni da kaina na je na roke su, na ce ku dibi halin da jihar take cikin matsalar tsaro, ku dibi halin da mutane suke na talauci, ku dibi halin da ake cikin rashin aiki. Idan kuka zo kuka aka yi zanga-zangar nan, mutum nawa za a kashewa, ko mutum nawa za a kwashe ma shago, ko mutum nawa zai rasa aiki, ko patient da asibiti mutum nawa zai mutu? Wani daga cikinsu ya ce to ko ma mika faruwa ya je ya faru, ya rage ga gwamna misali. Sai da nan nuna mai abin da ya ce to da Allah ranka ya ɗe, magana nan na janye ta. Ya ce lalle magana ga na da na sanin ta kuma na janye ta. Ya ce to Allah maka albarka, a batta nan. Ya ce yau da kana da wani wanda aka kwanci asibiti, ba za ka ci a yaji aiki ba. Domin ana iya a kai wata mai haihuwa ba ungozoma ba nurses ta mutu wurin nan. Yajin aiki da aka taɓa gwamnati ta gabata, mutum nawa ya mutu? Mutum nawa ya mutu asibiti? Ba alheri ciki. Dan aka nuna haka, aka gaya masu cewa in kuka ce sai an yi minimum wage, to sai an yi gyara. Wallahi tallahi ba za ni yi kafara kuma ba za a bi ni bashin rantsuwa ba. Ga layin da na karanta, ga layin da na yi aikin gwamnati, na zama chief internal auditor, kuma yanzu consultant ne ni, kuma ina PhD, sashen kuɗi na karanta, kuma most especially abin da ya shafi gwamnati, public sector accounting. Wallahi tallahi Allah ɗaya san ga tsarin a ga me ake ce mashi payroll. Wallahi Allah ɗaya san ma'aikatan bugi da akwai a payroll na gwamnatin jihar Zamfara. Sashen lahiya ga sunan ɗimbi ɗimbi, local government ga sunan ba adadi, LEA ga sunan ba adadi, Education ga sunan ba adadi. Ministry of Agriculture ga sunan ba adadi. Tun 1992 na taɓa zuwa nan ina internal auditor, produce, livestock, forestry Gusau. Wallahi na isko ma'aikatan bugi. Forestry nan ta hanyar wajen gidan Wambai, ina internal auditor na zo bincike. Akwai yasa da na kama mutane na bugi na ƙarya guda 54, 1991, 92. Ka gane ko? Balantana da mutanen dama ba su da son kuɗi, da mutane yanzu ka son kuɗi. Kowa so ya kai ya shigo gari. Ko ta halin a ba hook or by crook. To balantana yanzu. So dole ne a yi aiki a tsabtace wannan, me ake ce mashi, tsarin biyan albashi na jihar Zamfara. Shi yasa aka samu jinkiri. Dole ne a yi verifying ɗin files ɗin mutane, a bincika personal file ɗinka da secret file ɗinka, a bincika bank account ɗinka da BVN ɗinka. Dole ne, haka za a yi sanitizing albashi. To dole a yi duk kace za ka yin gyara, to wasu ba za su ji daɗi ba. Dama Bature ya ce, "When you fight corruption, corruption will fight back." To don mene za ɗan jinkirin da an ka samu a ce ai an kwashe kuɗi a wurin campaign da su, an kwashe kuɗi a wurin primary election, an kwashe kuɗi a kaza? Kuma wanda kai yanzu an ka zo an ka kama ka, an ka ce kana yaɗa fake news ko labaran ƙarya ko inciting of people against government, ba ka iya kare kanka beyond reasonable doubt kamar yadda doka ta tanada. Haka Allah mutane ku kiyaye, a yi hattara, a yi hankali. Domin me? Saboda duk abin da ba gaskiya ciki, to kada ka zo kana yaɗa maganganun banza kansu. Ƙananan hukumomi, wallahi billahi, babu ma'aikaci, wallahi tallahi, ƙananan hukumomin jihar Zamfara 50 da ma'aikaci wanda ka zo aiki har sai ƙarfe 4, ƙarfe 1, ƙarfe 8 ta so ƙarfe 4. In akwai shi a faɗa mana. Kai sakataren ne kuma vice chairman ce ne kai na Shinkafi lokacin, tsakaninka da Allah, mutum 50 akwai su ko 30 wanda ka tsaya hitowa ƙarfe 8 sai ƙarfe 4 ya tashi Shinkafi? Amma har matan aure suna zanne cikin gida suna ganin alert. An cuci gwamnati, ba a cuci al'umma ba, an cuci gwamnati, an cuci al'umma. So these are the things mutane ya kamata su dubiye su da idon rahama, su sa hikima, su sa ilhama, su sa fahimta idan suna siyasa ko kuma suna wasu maganganu wanda shafi siyasa. Da kasuwannin mu ruhe suke. Yau na ko yanzu ka bi hanyar Shinkafi, wallahi tallahi, lahiya lau za ka isa Shinkafi da izinin Allah. Lokacin da gwamna Matawalle ya zama gwamna, babu ran da ba za ka ji an ce an kashe mutum kayan ya zama gwamna, mutum 40, mutum 30, mutum nawa. Yau da Zurmi, da Birnin Magaji, da Shinkahi, da Ɗan Sadau, da Tsafe, su sun kai shiga cikin hitina da Maradun. Amma yau Shinkahi tana zanna lahiya daram. Yau Zurmi na zanna lahiya. Har cikin garin Zurmi sai da barayi sun ka mamaye da Birnin Magaji. Yau yaushe rabon da mu ji an shigo cikin garin Zurmi an ce za a ɗauka mutum ko za a kashe mutum ko za a kwashe musu shanu? Yau yaushe rabon mu da cikin garin Birnin Magaji mu ji an ce an kawo hari cikin garin? Akwai ran na je Birnin Magaji 2015 zuwa 2016 har 17. Ina zuwa aka bugo mun waya aka ce kada in shigo. Yaƙin neman zaɓe da zan je 2015, ina shiga kwanar Birnin Magaji aka kashe mutum 38. Aka ce kada ita, na ce wallahi na haison aka ɗauke gawa ta aka yi babana, amma sai na ti. Da na je na ce to ba yaƙin neman zaɓe na zo ba, jaje na zo. Nawa muka kashe da muka isa wurin? Yau an zanna lahiya, ai zaman lahiya ya zaman ɗan sarki. Wannan ba aiki ba ne. Gumi da Bukkuyum, irin hitinar da an ka shiga da tashi hankali, Watanni ma ana sallah an kaya mutane masallaci. Yanzu ha waɗara mutum ya tafi jirgi, mutum nawa ya kashe? Koko kawai jirgin nan zuwa ɗaya ta kashe mutane, ba wani abu da gwamna ya yi, effort ɗin da gwamna ya yi. Gaba ɗaya akwai ran da gaba ɗaya Mada sai ta tashi. Duk wani ɗan Mada sai da ya dawo garin Gusau ko ya koma Huntuwa, wasu ya koma Tsafe. Yau 'yan Mada gaba ɗaya kashi 90% sun koma gidajensu, sun koma cikin gidajensu. Kuma in mutum ƙarya nake ya ce ƙarya nake, zo ya ƙaryata ni. Don Mada in Shinkafi a gari na na mahaiwata, Gidan Goga a gari na na biyu, sannan Mada ita ta uku. Ina da kunnuwa, ina da idanu. Mada mutum in ƙarya nake to ya ƙaryata ni. Mada ko magajin garin Mada da ni an ka naɗa shi ran Attanin. To ana ce an yi nisa samun labarin Mada. Mutane su ɗora surutu. Maradun cikin gari sai da ɓarayi suka mamaye ta. Yau wannan magana ta zama tarihi. Tsakani da Allah, ko ɗai haka an ka tsaya a ce Matawalle bai aiki ba. Wani bi wanda 'yan tsiraru ne ke zuwa sai su ɗan yi mamaya bisa titi. Hanyar daga nan Gusau zuwa Sokoto ta zama tashi hankali. Hanyar daga Gusau zuwa Ƙaura zuwa Shinkafi ta zama tashi hankali. Hanyar Zurmi zuwa Lamba Ƙaura zuwa Zurmi ta zama tashi hankali. Hanyar nan Gusau zuwa Magami Ɗan ta zama tashi hankali. Hanyar nan Gusau zuwa Tsafe ta zama tashi hankali. Yau fa kashi 70 na mutanen da ka bi hanyoyin nan ba a samun abin nan, ƙorafe-ƙorafe ko kuma wasu bayanai na cewa an tare mutane ko an kashe mutane. Wannan ya ishi ɗai mutanen jihar Zamfara su gano cewa Gwamna Bello Matawalle yana da experience na shugabanci, yana da experience na siyasa, ya san kuma makaman mulki. Ya yi lokaci da Yarima, ya yi lokaci da Mamuda. A matsayin suna tare, suna aiki tare, ya kwamishina lokacin Mamuda da Yarima suna cikin gwamnati. To gwamnati ita haka take ta. Sannan duka duk abin da ya sa sai ku yi haƙuri, bayani ne mai ɗan tsawo. So duka yanzu wanga bayanan da na yi muku, to bari a aje maganar Zamfara, sai a ɗauko muku jihohi na ƙetare a arewa da kuma na kudancin Najeriya. Ku je, na ba ku aiki, ɗan jarida, ku bincika. Rabi'u Musa Kwankwaso karo na ɗaya bai yi aiki wanda mutane ka iya gani ba ko shigo ba ce kai an yi aiki ba. Amma karo na biyu fa, da ka je ka san cewa Kwankwaso ya aiki. Shekarau tenuwa ta farko bai aiki ba. Ta biyu fa ba a ma wai tashi hankali, ba a kashe kashewa, ba a satan mutane, ba a kowar shanu, ba a hana zuwa kasuwa, ba a hana zuwa makaranta, ba corona lokacin. Amma bai aiki ba. Karo na biyu Shekarau, shi Shekarau shi assasa gyaran Kano da wanda wanga Kwankwaso ya gada gare, Ganduje ya gada gare shi, shi ya aza wannan tubali. Sannan karo na farko shi El-Rufai ya yi aiki. Shehu Sani mai tarin su mana ya cakusai nan, Suleiman Hunkuyi ya sakutai nan, Speaker na House Assembly ya sakutai. Hankali ne bai wuri guda. Duk ilimi ne, duk waye ne da zama shi bature, amma ya kasa concentrating. Balle mu da masifa da bala'i na rashin tsaro, kasuwanni ne ba su aiki, abin nan me ake ce masa, tattalin arziki jihar Zamfara ya lalace, ba noma, ba kiwo, ba zuwa makaranta, ga corona ta taho, ga rashin tsaro. Amma wayan ga ayyuka lalisa duk gwamna ya daure cikin haka, ya yi nan, ya yi nan, ya yi nan.
Ga rigima ta siyasa kullum, ina ya hito kotu, ina za ka kotu. Kullum mi za mu jira a ce mu kuma mu sa ballistic missile mu kare. Yau sai wamba ya miƙe har ƙarfe 2 na rana, sai an kira sallah azhar ya sallah bayan sallah asuba baya cewa sai yana kira 'yan jarida mai da martani. Na huta, jini na ya ƙasa. Amma da ko shi to yau fa a ga abokan adawa a twaɓe, a ga abokan gwagwarmaya a twaɓe. Yau 'yan social media su ma namu haka, 'yan jarida ma cikin ku akwai inda za a ce 'yan wanga ɓangare ne, 'yan wanga ɓangare ne. Yau fa da an zama abu guda saboda mi asu hayar. Saboda haka in ka zo kuma Anambra inda mun ka sani ƙasar Inyamurai, wallahi tallahi Peter Obi ba aikin da ya fi tenure, amma second tenure sai da ya kilomita 1300 cikin jihar Anambra. Willie Obiano gaba ɗaya duk Anambra babu inda abu ga flyover take guda, amma da Willie Obiano ya taho Texas da New Jersey a America da Dallas ce ya ɗauko design ɗin flyover da an kai Anambra. Duk Najeriya ba flyover da ta kyawunta Anambra. Dare da rana wuta gare ta, tana wani ta haske. Yanzu in ka je wuri haske ki ko ina titin, kuma dogon flyover ta yi kilomita 2 ko 3. Second tenure ya shi, second tenure airport, second tenure gina State University, abubuwa ga second tenure teaching hospital, duk wasu abubuwa. Second tenure gyara government house. Saboda second tenure kana nan gwamna ya concentrating, kamar kana koyon mota ne, ka sai ya gura gura ka gwab, kana manage, kana manage, yau ta taɓa bangale ka je na yau ta taɓa bangale. In ka iya ta sosai, gidan Honda za ka sai ko Mercedes ko Toyota, to yana da wuya ka je gareji shekara guda, shekara 2 ka gyara. Sannan bari in ɗauko wa case study na Zamfara nan mana ma cikin gida. Lokacin harkon tenure Abdulaziz Yari, hawa ka an kai mai riƙe wuta da riƙe kware ɗan maka saura kaɗan haka shi mu NPDP, NPDP ku ne ko ku jam gwamne, eh, yan bi ku jangon mu jangon, ko ba haka ba? Amma da an ka taho me an kai second tenure, mamadin ya kashe mutane, ana cewa ya kashe mutane, second tenure sai ya raya su. Wanda bai da gida gida, wanda bai da mota sai mota, wanda bai aure bai aure, wanda zai kai ɗaya na makaranta kai shi, arziki ya wadata, an ayyuka. Wallahi tallahi a aji adawa siyasa, tun da ake adawa ta siyasa ina APGA ta muna adawa da gwamnan Abdulaziz Yari, na shiga APC muna adawa da shi. Wallahi babu ranar da ban gode mai, wallahi koyo na waɗi abun gudu titi. Wallahi tun kayan a haihe ni, in Allah so shekara mai zuwa shekara ta 54, tun ka haihe ni, wallahi tallahi unguwanmu ma shinkafa ce mata aka kwana yan jakkai, magana gaya maka. Amma ya kwalta garin har ƙofar gidan mahaifina. Tun ina firamare hanyar nan in babana zai biyo da mota sai dai ya raba gwata gwata haka ya tayi. Amma titi da drainage duk hanyar nan gaba ɗaya da aka yi sai da aka biya compensation. Ai ka yi mutum adalci, second tenure ya shi. Sannan gidana, inda gidana na gina shi tun 1992, yanzu shekara 30 a Shinkafi. In zan je masallacin jima'a, masallacin jima'ar da ake anguwanmu daga nan bai kai tahiya zuwa shago mai sai da kankana nan ba, bai kai mita 200 ba. Amma wallahi ga damana wallahi ina iya kusan minti kusan 20 ƙasa. Lokacin ban ma da wanga nauyin ban kai ba. Ya zo hannun wurin ya yi mana titi gaban gidana gaba da haka za ka Shinkafi. Magana ta gaskiya, ka gane ko? Saboda haka second tenure lokacin gwamnoni sun yi concentrating su ga me wani legacy zan bari, me za a cewa ga aiki na ne. Wallahi yadda na san Kaduna, na rashin Allah annabi ko shinkafa ban san ni haka nan ba. Amma wallahi duk na tai Kaduna sai na bacci.
Saboda ayyukan da an ka halka left, right and center, kuma second tenure. Duk gwamnan da Allah ya taimaka yana da mashawarta na ƙwarai kuma yana su, wallahi second tenure in ya fara aiki, wallahi sai kun ce ko a ƙara mai shekara 4, amma constitution ya ƙayyade mai shekaru ne, ya gama. In ni ci gaba da gaya muku Okowa, ina zuwa Delta Asaba, in ka je ka aikin da ya kai, mata irin masu sai da kosai da biredi bakin titi kuka suka, ya za a yi a ce Okowa ya ƙara ci gaba da zama gwamna, wanga mataimakin Atiku. Sule Lamido, ka je Jigawa, ga second tenure aikin da yi. Ga instances na Bafarawa, shi ma second tenure aiki Sokoto. Duk wani wanda zai zo ya aiki Sokoto, aikin Bafarawa, wallahi a yi shi aikin Bafarawa Sokoto yana nan ga hilin Allah kwaro-kwaro ana gani. Hatta da Malam ne haya da 'yan watanni, in ka ji hayan Sokoto, shi ma akwai ayyuka na cikin Sokoto. Saboda haka mutane su iya bakinsu kuma su ji tsoron Allah. Ayyuka na raya karkara akwai ƙudurora. Wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2023 akwai alherai. Titin ga na Ɗan Sadau yana cikin kasafin kuɗi, kusan naira miliyan 18,000 za a yi titin Ɗan Sadau, yana cikin kasafin kuɗi. Haka muna da kyakkyawan zato duk ayyuka na alheri da gwamna asasa za a ci gaba da su, kuma za a yi, kuma za a gaba. Kuma in Allah ya yarda, da izinin Allah zai dawo gwamna karo na biyu. No shaking, no vibration, no retreat, no surrender, da izinin Allah. Ina so in ƙara kira ga 'yan adawa. Takara da gwamna ka yi, bai takara da PDP, bai takara da APGA, bai takara da NRM, shi ɗaya ka takara unopposed yake. Dalili na, ina da haƙiƙanin cewa da izinin Allah dai zai dawo karo na biyu. Dalili na shine gwamna, tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura ya yi gwamna shekara 8, ya taimaki matasa lokacin shi, ya taimaki iyayenmu mata, ya yi ZAFA, ya yi ZACREP, ya yi ZASDEP, ya yi ADC ADC. Haka ne ko ba haka ba? An ba da aiki UBE, an ba da aiki MDG, an taimaki ƙananan masana'antu, an ba da bashi ZAFA, an sai motoci, an raba mashuna, an raba kekuna, an raba hajjakai. Har sarkin jakkan Yarima akwai, banda sarkin kajin Yarima, akwai sarkin jakkan Yarima. An taimaki masu shayi, an taimaki 'yan baro, har baro an ba da ZAFA ɗinta. To ka ce wannan yanzu, har yanzu dai ka ce bai da masoya fi sabilillahi shekara 8. Mahmudu Aliyu ya mataimakin gwamna shekara 8, yana da 'yan uwa, yana da masoya, yana da classmate, ya yi ayyuka gwargwado, ya ba da gudunmawa wajen ci gaban jihar Zamfara. Ya zo ya shekara 8. Ƙananan hukumomin 14 shi ma yana da masoya. An zo Abdulaziz Yari ya yi shekara 8, ya gina mutane, ya yi ayyuka. A aje batun wani abu kawai, ba magana hasada, ba magana wani kai ma wani hwada ko wani abu. Duk Zamfara babu wanda ya saya mai hwada. In ko sarauta sarkin musulmi za a bashi ko ta shugaban ƙasa. Inda ka ga idanun gano ba su san hwada ba. Kuma ba ta san in dube ka ba in ki faɗa ma gaskiya komi matsayinka. Don ba abin da za ka bani. Ni ma na fara gangarawa. Ku suka ga dawa ganin ba geme, in yanzu na bata sati guda da hurhura ce ko yana. I'm an old man, not a small boy. Look at me. I'm not a small boy. Ga ɗana nan da geme, kun gani ma na da mai geme. Shekara ta 25. Ba ka ce man ko I'm a small boy. Ka gane? To saboda haka ba ka ce man ba ni da tunani da hankali da ilimi da za a auna me ake ce ma mutunan da ya alheri ko mai jama'a. Abdulaziz Yari ya taimaki mutane, ya kawo mutane. Babu ɗan siyasa jihar Zamfara wanda ya riƙe jama'a ta yi tun yana gwamna har ya rabu da gwamna bai rabu da su. Wallahi ni dai Najeriya ma ban gan shi ba. Domin servicing ɗin ɗan siyasa, wallahi sai wanda Iya riƙe wuta kuma sai wanda bai gudun hawan jini ya kama shi. Wanga ya zo ya ce ma aure zai, wanga ya ce biya bai biya yaro school fees, wanga ya ce ma katanga ta tawa, wanga ya ce ma bai da lahiya, wanga ya ce mota ta kaza, wanga ya ce kaza. Ya riƙe, ya riƙe ta tahiya da su har bisa ga yau bai basa kujerar gwamnati. Servicing ɗin mutane baka da inda kuɗi ka shigowa ba ƙaramin tashi hankali ba ne in ka saba ba da, amma ya riƙe su intact. To shi wanga za ka zo ka ce wai kana jaya da ɓangaren da yake. Sannan ƙungurungun gaba ɗaya wanga yana da wuƙa, yana da nama, yana da bakin wuta ga hannu ne, yana da icce mai zahi haka ga hannu ne, shine dumus dumus dumus. To ka taso da hannun ka gaban kama miliyan 1 ko 2, an sama drip, shikenan an sama drip. Misali mutane, ko ba haka ba? Ai mutane siyasa yadda siyasa arewa take, a ba da, a ba da, a ba da, a ba da, duk wanda zai ta service ɗin mutane a haɗa su. Sannan gaba ɗaya ga su bai sun shigo cikin taya. Shekara 20 ina gina siyasa a APGA, babu ƙauye, babu mazaɓa, babu local government inda bani da masoya, inda kuma Wambai bai da mutane. Ƙarya hake ka ce Wambai bai iya taimakawa a ci zaɓe ko kuma ya hana a ci zaɓe. Ƙarya hake, komi matsayinka wallahi Zamfara na ya challenge ɗaya, ƙarya hake yi. Domin mi mun ga darasi a Sokoto, ƙuri'a 300 kusan da 42 ko da 46 ita ta hana Ahmad Aliyu zama gwamna a ƙarshen jam'iyyar APC a Sokoto. To kana dubin mu aƙalla lalace na kashe in ana zaɓe na ƙwarai na gaskiya, Wambai bai rasa ƙuri'a 200,000 cikin jihar Zamfara. Ita kanta yanzu jam'iyyar PDP ba ta da structure ɗin da APGA take da a cikin jihar Zamfara, wallahi babu alfahari ba. In yau a ce in yi taro, wallahi sai ka azhar da aljannu sun wurin taron nan. Iyaka kawai mun ban mu Allah, lokaci ne, lokacin da ban mu ne muka neman gwamna lokaci bai ba, mun ban mu Allah. Amma kuma ba wai Wambai ya yi biris da neman gwamnan jihar Zamfara ba, don duk waɗanda ka nema 2027, in Allah kai wani lokaci su sani, ko bisa wulciya nake sai na nemi gwamna don su sani wani haka take. Saboda haka ina son su gane cewa muna da Field Marshal General a yaƙin neman zaɓe, kwamitin yaƙin neman zaɓe na Gwamna Bello Matawalle. Muna da Field Marshal General, shine Field Marshal General Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mawaɗa. Muna da General Commanders, shine Yariman Bakura da Mamuda Aliyu Shinkafi. Sannan akwai brigade commanders, lieutenant generals. Ni da kaga da kai kasan redneck ne ni, lieutenant general ne ni. Idan ka ɗauko analysis ga gwamna huɗu, duk wanda ya speaker da deputy speaker tun 1999 to date yana ɓangaren Gwamna Bello Matawalle. In ka zo zone ɗinmu, muna da Mansur Dan Ali, muna da Sadiya Umar Faruku, muna da Tijjani Yahaya Kaura, muna da ciyamoma guda biyu, ANPP da APC, Makaman Kaura da Gabɗan Kaura. Muna da Shinkahi, tsohon gwamna, tsohon deputy gwamna. Gani super commander, spiritual leader, the supreme commander Shinkafi, ga Professor Abdullahi Shinkafi. Birnin Magaji ga Lieutenant General Aminu Sani Jaji, ga Sahabiya, ga Tijjani Yahaya Kaura, ga Sanata wannan Lawali Shaibu, ga wani wanda baka sani, Injiniya Lawal Muhammad wan Nasiru Dan Kulu ne, yana board member ne a NNPC, ko muna tare da shi wurin flag na Kaura. Ga irin kantomomi, ga tsohin kansiloli, ga SA mai gajeren wando, ga SSA, ga advisors, ga kwamishinoni, ga masu yi mana fata alheri.
Kun koma can, ko ɗan banga mai kakin ƙwarai ba ku da. Ku ce kuna jaya da inda Lieutenant General, Supreme Commander Wamban Shinkafi yake, kuna jaya da su. Siyasa da ba hauka ba ce, it's a game of number and the majority carry the vote. Don yana tabbata muku, shekara ta 2023, zaɓen da za a gudanar 25 ga watan Fabrairu shekara 2023, Bola Ahmad Tinubu da sanatoci na Zamfara da 'yan majalisar wakilai na ƙasa, da izinin Allah su za a faɗi a matsayin waɗanda suka lashe wannan zaɓe a halattattun ƙuri'u, insha Allah. Shekara ta 2023, 11 ga watan uku, shine Maris, shekara 2023, Gwamna Bello Matawallen Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, Hadimul Qur'an, Sadaukin Bakura, shine za a ya zama gwamnan da za a zaɓa da halattattun kuri'a na shi ya lashe zaɓen gwamna da mataimakin shi Sanata Hassan Nasiha da sauran 'yan majalisosinmu na dokoki. APC tun da ƙasa har sama, APC tun da sama har ƙasa. Saboda haka inda mutum in ya zo, Bature ya ce abin na ya aka ce mashi, failure is not a mina ne Bature ce, you should keep the hope alive. In ka zo kai try baka ci ba, wanda suka yi to takarar gwamnoni yanzu sai su jira 2027, sai mu dan aza da su mu gani. Saboda haka, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.